Rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci inda zamu kawo muku ci gaban tarihin Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu daga bakin Sheikh Ibrahim Mansur Imam Tudun Wada Kaduna, wanda almajiran Sheikh Ibrahim Mansur Imam suka ɗauki nauyin kawo muku. Ai sauraro lafiya.
صاحب الرسول صاحب التجاني حب الرسول نور الزمان تجاني قطب الرباني بحر البحور شمس العيان ساقي السعادة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات، ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقداب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فائدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات شيخ الإسلام برهام يس كاشف الكربات، ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. الحمد لله. Magana akan da'irorin waliyai ya kai mu ga saukowa ko kuma hawa inda cikamakinsu yake, shine alkhatmul muhammadi ko khatimus sab'il masani Maulana Abul Abbas Tijani sakana Allahu min faidi madadihi bi amla'il awani. A jiya mun kwana inda muke ba da dalilan kasancewarsa shine khatimul akbari, shine barzakul a'la, kuma shine usul wasa'ili a tsakanin sauran bujiman sadaukan kudubai waɗanda ake kiransu barazikul aqdabi. Mun kawo maganan Muhyiddini bin al-Arabi al-Hatimi radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine mafi girman waɗanda suka yi da'awar makamin babu kamarsa, wanda ya yi baitukan da muka karanta a baya, yana cewa bina khatamallahu alwilayatu fantahat ilaina fala khatmun yakunu laha ba'adi. Shi wannan babban wali yana daga cikin fuhulul aqdabi, yana daga cikin barazikul agawasi, kuma khatamu ne a zamaninsa. Amma katmiyatul kubra ita ce ba tashi ba, amma khatmiya cikamaki na waliyan zamaninsa, wannan martabar Muhyiddin ya kaita. Dalili kuwa da ya nemi wancan makamin, Allah tabaraka ta'ala ya yaye masa hijabi cikin kashafi, ya nuna masa mai makamin, har ya sifanta shi yake cewa wa amma khatmul wilayatul muhammadiyyati fa huwa li rajulin min al-arabi min akramiha aslan wa bad'an, wa ra'aytu al-alamata allati qad akhfaha al-haqqu fihi an uyuni ibadihi wa kashafaha li bi madinati fasin hatta ra'aytu khatamal wilayati minhu wa qad iftalahu Allahu bi ahli al-inkari alayhi fi ma yatahaqqaqu bihi min al-haqqi fi sirrihi min al-ilmi bihi. Wannan dalili ne na cewa Maulana Abul Abbas Tijani sahibul qurbi wat tadani shine ma'abocin wannan makami. Sannan yana daga dalili kuma kasancewa Shehu radiyallahu anhu shine al-khatmul muhammadi, abinda sayyidi al-qutbul kabiri Muhammadu Wafa dan Muhammad Ya faɗa, wanda Imamu Sharani ya ciro ya rubuta a cikin Tabaqatul Kubra, cewa khatimul awliya'i ala qalbi khatimul anbiya'i alaihi salatu wassalam, cikamakin waliyai yana bisa zuciyar cikamakin annabawa ne. Wato duk ilimin da khatimul auliya yake wadaƙa ciki, yake fantamawa, duka ilimin Annabi Muhammadu ne, bai da wani ilimi nashi daban. Dukkan ilimin khatimul auliya il muhammadiyyin to iliman na Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kaga kuwa dole ya gagaru waliyai. Abin da yake ƙara tabbatar da wannan shine faɗin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, da yake cewa ana sayyidul awliya'i kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya'i, la yashrabu waliyun wa la yusqa illa min bahrina min nash'atil awalimi ila an-nafki fi suri. Yace ni ne shugaban waliyan Allah baki ɗaya, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake shine shugaban annabawan Allah gabaki ɗaya. Saboda haka babu wani wali da zai sha madadi ko kuma ya shayar da madadi sai face daga tekunmu, tun daga faruwar alam har zuwa busar ƙaho. Shine Kudubun Nazifi, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa min awwali nash'atil awalimi kulliha ila nafki yasqi kulla fardin wa zarrati.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. من أول نشأة الأوالم كلها إلى النفخ يسقي كل فرد وذرة. من أول نشأة الأوالم كلها إلى النفخ يسقي كل فرد وذرة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. قاموا لا يدري إلا محمد، لو في محمدية خير وقفتي. مقامه لا يدري إلا محمد، لو في محمدية خير وقفتي.
Wato yana daga cikin dalilai wanda waliyai suka sifanta shi da shi, musamman Sayyidi Muhammad Wafa yana cewa wa min alamatihi anna lahu waqafatan wa muqabalatan fil haqiqatil muhammadiyya laysat li ghairihi. Shine Kudubun Nazib ya ce to maqamuhu la yadrihi illa Muhammadun, lahu fi muhammadiyatin khair waqafati. Matsayin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu babu wani wali da ya isa ya san shi sai dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin yana da matsayi a wurinsa. To a taƙaice dai yan uwa musulmi, duk abin da waliyai manya suke faɗa a cikin sha'anin khatimiyatul kubra wadda take ɓanci alkhatmul muhammadi, hakika gaba ɗaya hujjojin da dalilan sun tattara a wurin namijin wannan makami, wanda har yana faɗa da kansa yana cewa ana rajuluha min qafin ila qafin, ni ne mijin khatimiyya tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta, ni ne namijinta, ni ne namijin wannan makami. Duk wanda ba ni ba in ya tinkari makamin mace zai zama, ni kaɗai ne namijin wannan makami. Shine Maulana Sheikh Ahmad Tijani zil qurbi wat tadani saqana Allah min faidi madadihi bi azamil awani. Yana da sunaye guda biyu, ana kiransa al-khatmu, ana kiransa al-katmu. Wannan shine ya bambance shi da sauran dukkan waɗancan da suka yi da'awar makamin. Duka kowanne za a yi kiran shi da khatmu. Kana iya cewa al-khatmul jiyali, al-khatmul shazali, al-khatmul mursi, al-khatmul hatimi, al-khatmul nabulsi, al-khatmu Muhammadu Wafa da sauransu, kamar da zaka ce al-khatmul Tijani. To amma qudubul makatumu wahidun fil alami illa fi kulli zamani. Shi yasa Imamun Nazifi ke cewa wa bil khatmi wal makatumi summiya indahum li khatmi wilayatin wa kitman rutubati.
لا إله إلا الله محمد نور الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وبالكدم والمكتوم سمي عندهم بخدم ولاية وكتمان رتبتي. وبالكدم والمكتوم سمي عندهم، وبالكدم والمكتوم سمي عندهم بخدم ولاية وكتمان رتبتي.
Wato wabil khatimi wal maktumi summiya indahum, ana ambatan Shehu Tijani radiyallahu anhu da suna al khatmu, ana kiransa al maktumu a wurin waliyai din, sun san shi da wannan. Me yasa aka kira shi da suna biyu? Khatmu dai karama ya cika walitta da ita, katmu na biyu ya zama mai ɓoyayyen martaba, martabarsa ɓoyayya ce, maqamuhu la yadrihi illa Muhammadu. To a nan ne mai sauraro zai fahimci ma'anan kadama ya hata ni.
Faɗar kadama ya hatani, fa illa an ta Tijani, abin fanu faga Jilani, mutanen nasa zamani, fa kai ko kullu azmani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah.
Don da yawa 'yan uwa in sun ji an ce kadama ya hata ni, hatta su 'yan dariƙan ba'arinsu sai su ɗauka kafafuwa ake magana. Ba rijila ya ce ba, kadamaya, ba rijila ya hata ni ba, kadamaya hata ni, wato makamai na guda biyu ala kulli waliyin lillahi, na take kan dukkan wani wali na Allah da su, min nash'atil awalim ila nafki fi suri. Ni khatumu ne kuma ni makatumu ne, na take kowa da shari'ata da haƙiƙata. Yana da matsayi ne guda biyu, wanda matsayi na farko yana kwaikwayon Alkur'ani, matsayi na biyu yana kwaikwayon sunna. Su ne kafafuwan ai, su ne fuka-fukai guda biyu nashi. Saboda haka yan uwa, duk wani wanda ya da'awar wannan makami a cikin waliyai, in dai katmiyatul kubra ce, to majazi ne. Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine al-khatmul haqiqi. Menene dalilin da yasa muka faɗi wannan dalili? Duk wanda ya da'awar wannan makami, in ka bi shi da kyau, zaka ga yana dogaro ne da ru'ya da yayi ko kuma kashafi. Da yawan su zaka ce ku shifali, an yaye mini hijabi, an nuna mini kaza. Amma shi al-khatmul Muhammadi at-Tijani zil qurbi wat tadani sakana Allah min faidi madadi bi amla'il awani, wanda shine khatimus sab'il masani, wato shi baya dogaro da ru'ya kuma baya dogaro da kushufatu. Shi abin da yake dogaro da shi ko da yaushe shine abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari cewa shine ma'abocin wannan makami, kuma ya ƙarfafa masa ta'kidan baligan la yaqbalu ta'wil. Shi yasa zaka ji yana cewa akhbarani sayyidul wujudi bi anni ana al-qudubil makatumi minhu ilayya mushafahatan ya qazatan lama naman. Shugaban samuwa ya bani labari cewa ni ne kudubin nan abun ɓoyewa. Wannan zancen daga gare shi ne zuwa gare ni, ga daga ido da ido, baki da baki, a farke ba a bacci ba. Sai aka tambaye shi, aka ce masa wa ma ma'anar maktumi, to wai menene ma'anan abun ɓoyewa? Sai ya ce huwallazi katamahu Allahu ta'ala an jami'i khalqihi hatta mala'ikatu wan nabiyina illa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama fa innahu alima bihi wa bihalihi. Sai ya ce wato ma'anan qudubul maktumi shine wanda Allah ta'ala ya ɓoye shi daga barin dukkan halittarsa har mala'iku da annabawa, sai dai sayyidul wujudi shi kadai ne ya san shi domin ma'aikacinsa ne. Ai a baya can mun gaya muku, don ba'ar musulmi wani ji wannan zai damu, amma a baya in baka manta ba mai sauraro, mun ce maka shi wannan kudubul makatumin gaba ɗaya gashi ne a jikin Annabi. To idan ya zama misali gashi ne a ƙirji ko gashi ne na jikinsa, dole ya zama a bayyane yake a fili, ashe zai zama abun ɓoyewa ne. Idan ko ya zama abun ɓoyewa, to zai zama Annabi ne kawai ke kula da shi, ba abin da ya shalli annabawa ko mala'iku da shi, daga Allah sai annabinsa kawai.
Shi yasa ya ce maqamuhu la yadrihi illa Muhammadu lahu fi muhammadiyatin khairu waqafati. Kuma zaka ji radiyallahu ta'ala anhu yana cewa nisbatul awliya'i ila al-qudubil makatumi ka nisbatul qamari ila shamsi. Danganan waliyai zuwa qudubil makatumi, shi Shehu Tijani kenan, kamar ka danganta wata ne zuwa rana. Hasken rana, idan rana ta bayyana kana ganin wata, ba inda ya je ba, yana nan, ƙarfinta ne fi nashi. So da ka sai ta gama abin da za ta yi, idan ta wuce to sai ka gan shi kuma da daddare shi ma yana walƙawa. To Shehu Tijani kenan. Hasken Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu da hasken waliyai kamar hasken rana ne da hasken wata. Wa huwa allazi haza jami'a ma inda al-awliya'i min al-kamalat al-ilahiyyati wal asrar rabbaniyyati wa hatawa ala jami'iha. Shine wanda ya taro duk abin da yake hannun waliyai na ilimi da ma'arifa da asiri da kamala na Ubangiji tabaraka ta'ala da asirai rabbaniyai, kuma ya tattaro su baki ɗaya a ƙirjin shi. Shi yasa Imamun Nazifi ke cewa walaysa li arifin wusulu maqamihi wa qad sarraha an-nabi bi zali wasilati. Babu wani arifi da ya isa ya kai makamin Shehu Tijani. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa da wannan, yayi wa Shehu Tijani radiyallahu anhu bayani akan wannan.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وليس لعارف وصول مقامه وقد سرها النبي بذالي وسيلتي. وليس لعارف وصول مقامه وقد صرها النبي بذالي وسيلتي. وليس لعارف وصول مقامه وقد سرها النبي بذالي وسيلتي.
Sannan kuma yana daga hujjojin da zai tabbatarwa mai sauraro cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin shine al-khatmul Muhammadi kuma shine al-qutbul maktumu. Yana cewa innal qutbal maktuma huwa al-wasidatu bainal anbiya'i wal awliya'i, fa kullu waliyyin lillahi tabaraka wa ta'ala man kabura sha'anuhu wa man sagura la yatalaqqa faidan min hadrati nabiyyin illa biwasidatihi min haythu la yash'uru bihi, wa madaduhu al-khass bihi إنما يتلقاه من النبي صلى الله عليه وسلم ولا اطلاع لأحد من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام على فيده الخاص به لأن له مشربا معهم عليهم الصلاة والسلام. Abin da ya ce, ka sani cewa shi wannan kudubi abin ɓoyewa, wato kudubul makatumi, shine wasiɗa tsakanin annabawa da waliyai. Duk wani waliyi na Allah ta'ala, komin girman sha'aninsa, komin ƙanƙantan matsayinsa, bai isa ya karɓi faida daga halar wani annabi ba sai da wasiɗar wannan ƙudubul makatumi, ta inda shi ma bai sani ba. Shi ne ma'anan kullu shiyuki aka zo annifil gaibi. Amma shi madadinsa da yake sha, wanda yake bance shi, yana karɓa ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wani ɗaya daga cikin waliyai ko salihai da ya isa ya tsinkayi akan abin da wannan wali yake karɓa na madadi keɓantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yana da mashaya tare da annabawa alaihi salatu wassalam a gaban sayyidul wujudi. Allah ya ji kan ma'abocin Raudi Shama'il Ahlil Haqiqati lokacin da yake cewa ya shaykhanal makatuma, ya qudbal wara, ya gausana, ya khatmu, ya fattaku, kuntal mumidda lilawliya bi asrihim wal kaunu lam tuftah lahu aglaqu, summa al wilayatu bil maqami khatamtaha lillahi ma adakahu al khallaqu.
صلوا على خير الورى جوادي، صلوا على خير الورى جوادي، صلوا عليه وسلموا تسليما، صلوا عليه وسلموا تسليما.
يا شيخنا المكتوم يا قطب الورى، يا قوسنا يا ختم يا فتاق. يا شيخنا المكتوم يا قطب الورى، يا قوسنا يا ختم يا فتاق. كنت الممد للأولياء بأسرهم، والكون لم تفتى له أقلاق. كنت الممد للأولياء بأسرهم، والكون لم تفتى له أقلاق. كنت الممد للأولياء بأسرهم، والكون لم تفتى له أقلاق. ثم الولاية بالمقام ختمتها، ثم الولاية بالمقام ختمتها، لله ما أعطاكه الخلاق. ثم الولاية بالمقام ختمتها، لله ما أعطاكه الخلاق.
To, ‘yan uwa musulmi, saboda girman wannan makami, wannan martaba, wannan daraja, wannan matsayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Khatimu Sab'il Masani, Zilqurbi wat Tadani, sakan Allah min faidi madadi bi azamil awani, sai ya kasance wata rana yana zantawa tare da waɗansu keɓantattun sahabbansa. A cikinsu akwai Saidi Muhammad Gali Abu Ɗalibu Shariful Hassani, Allah ya ƙara mar yadda. To shikenan, ana cikin magana Saidi Muhammad Gali sai kawai ya shigo da maganar shehin shehunnai, imami ahli tamkin war rusuki, Saidi Abdulkadir Jailani kuddisa sirruhu, magana sau da take shahararriya. Sai ya ce kaga ko Sidi Abdulkadir Jailani yana cewa kadami hazihi ala raqabati kulli waliyin lillahi, kafata ta matsayi tana bisa wuyan kowane wali na Allah, wato na take waliyan Allah, matsayina ya take waliyan Allah. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu sanda ake maganan yana kishin gida ne. Muhammad Gali yana faɗin wannan sai aka ga ya zabura, ya miƙe daga kishin gide ya zauna. Da ya zauna ya daidaita, sai ya miƙe kafafuwansa guda biyu, sai ya kama su da hannu biyu ya riƙe, sai ya ce sadaka aki Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, walakin qala zalika fi awliya'i zamanihi, wa amma ana fa aqul qadamaya hatani ala raqabati kulli waliyyin lillahi ta'ala min ladun adama ila an-nafki fi sur. Da ya zauna sai ya ce dan uwana Abdulkadir Jailani hakika yayi gaskiya, amma fa Muhammad Gali ka sani yana magana ne akan waliyan zamaninsa, saboda shi khatumu ne a zamaninsa, ba wani wali sama da shi. Amma ni ina gaya maka ƙafafuwana na matsayi guda biyu ne, shi ƙafarsa ta matsayi guda ɗaya ce, alkhatumu, ni kuma matsayina guda biyu ne, alkhatumu wal katmu. Ni khatumul muhammadi ne, so da haka kuma ni kudubul makatumi ne. Waɗannan ƙafafuwan matsayi nawa guda biyu sun take wuyan duk wani waliyi da duk wani arifi masanin Allah tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam har zuwa busar ƙaho. Wannan shine manufar faɗin babban kudubin nan na ƙasar Hausa, shine Maulana Sheikh Abubakar Atiku Sanka Khadimu Tijani, wanda yake faɗa a cikin ƙasidarsa da ya rubuta ta da Hausa tusamma Aibatal Fuqara, yake cewa faɗar ƙadama ya hatani fa illa anta Tijani, abin fanufa ga Jilani, mutanen nasa zamani fa kai ko kullu a zamani. Sannan kuma Maulana Sheikh Ahmad Tijani Zilqurbi Wattadani yana cewa innal fuyudha allati tafidu min zati sayyidil wujudi sallallahu alaihi wa sallama tatalaqaha zawatul anbiya'i alaihimus salatu wassalamu, wa kullama fada wa baraza min zawatil anbiya'i alaihimus salamu tatalaqahu zati, wa minha yatafarraqu ala jami'il khalaiqi min nash'atil alami ila an-nafki bis-suri, wa khussistu bi ulumin bayni wa bainahu minhu ilayya bila wasidatin la ya'lamuha illa Allah azza wa jalla. Yace ku sani cewa kwarare na faida na madadi da yake kwararowa daga zatin shugaban samuwa sallallahu alaihi wasallam babu mai iya karɓarsa sai zatotin annabawa.
Duk abin da ya kwararo ya gangaro daga zatotin annabawa, zati na ne yake iya tarasa ya karɓe shi. Daga zati na ne yake rarrabuwa a bisa dukkan sauran halitta tun daga faruwar alam har zuwa busar ƙaho. Sannan an keɓance ni da waɗansu ilimai tsakanina da tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi sallama, ni da shi babu wasiɗar wani mahaluki, babu wanda ya san wannan ilimai daga Allah sai shi sai ni. Shine kudubun Nazifi yake masa kirari, yake cewa wa inni kanaituhu abal faidi innahu yumiddu jami'al alamin bi faidati.
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله. وإني كنيته أبا الفيد إنه يمد جميع العالمين بفيدتي. وإني كنيته أبا الفيد إنه يمد جميع العالمين بفيدتي. فكل ولي كيف كان بباره أمد بقدر ما له من فضيلتي، من أول نشأة الأوالم كلها إلى النفخ يسقي كل فرد وذرتي. وما فاد من ذات النبي محمد، فما فاد من ذات النبي محمد، فما فاد من ذات النبي محمد، تلقته ذات الختم دون وسيلتي. كما تتلاقى كل فيد من أنبياء ورسل عليهم جميعا تهيتي، فمنا تفرقت فيود الخليقة، فما ذرة إلا وفازت بقسمتي، بواسطة الكلم التجاني أحمد أبي الفيد قل بذا بسر وجهرتي. بواسطة الكلم التجاني أحمد أبي الفيد قل بذا بسر وجهرتي. بواسطة الكلم التجاني أحمد أبي الفيد قل بذا بسر وجارتي. بواسطة الكلم التجاني أحمد أبي الفيد قل بذا بسر وجارتي.
Radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Sannan Maulana Sheikh Ahmad Tijani zil qurbi wat tadani saqana Allah min faidi madadihi bi azamil awani yana faɗa bambancin matsayinsa da matsayin kudubai. Yana cewa nisbatul aqdabi ma'al qudubil makatumi ka nisbatul ammati ma'al aqdabi, li'anna maqamahu fi gaibil gaibi la ilma lahum bihi la fid dunya wala fil akhirati. Yace danganan matsayin kudubai idan ka haɗa su da matsayin kudubil makatumi, to kamar ka ɗauko wani ammi ne, wani mutum gama gari wanda bai da ilimi, bai san komai na addini ba, ka kawo shi cikin kudubai. Idan kudubai suka haɗu da kudubul makatumi, ammawa suke komawa. Dan me? Saboda matsayinsa yana cikin gaibin gaibi, ba su da masaniya a ciki, ko a duniya ko a lahira ba su da masaniya akan wannan makamu. Akan wannan ne zaka ji khalifansa wanda ya gaje shi akan wannan kujera, shine Maulana Sahibul Faida a Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas, yake faɗa da harshensa, yake cewa maqamiya gaibun fi jami'id dawa'iri wa mali wa rabbi fil hawa min musamiri. Matsayina ɓoyayye ne a cikin dukkan da'irorin waliyai. In ka duba da'irar abdalu ba za ka ganni ba, nuka ba uba na ciki, nujaba uba na ciki, mafatihul kuruz ba na ciki, rijalul gaibi ba na ciki, aqdabu ba na ciki, a gawasun ma ba na ciki. Yace na rantse da Ubangiji na, ban da abokin fira a cikin soyayya.
Na rantse da girman Ubangiji na, banda abokin fira duk matsayinsa a cikin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Shehu Tijani, Allah ya kara mar yadda, yana faɗa tahaddusan bi ni'mati rabbih, yana cewa inna maqamana inda Allah fil akhirati la yasiluhu ahadun min al awliya'i min asr sahabati, ay min intihaihi ila an-nafki fi suri, wa laysa lahum man yasilu maqamana wa la yuqaribuhu li bu'di maramihi an jami'il uquli wa su'ubatin maslakihi ala akabiril fuhuli, wa lam aqul lakum zalika hatta sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ta haƙiƙan. Abin da ya ce ku sani cewa matsayinmu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ranar lahira, babu wani ɗaya daga cikin waliyai tun daga zamanin sahabbai, wato tun daga karewar zamanin sahabbai shine mana, domin in ana bin mu za a je a bayan mun faɗa muku cewa ƙaramin sahabbai na baya-baya ya fi kudubi duk girman shi. Kuma Shehu Tijjani ya ce bambancin aikinmu da aikin sahabbai kamar bambancin rarrafan tururuwa ne da kuma gudun tsuntsun tsadar gero, ko kuma ka ce kamar bambancin tafiyar keke ne da jirgin sama. Tafiyar waliyai in ka haɗa ta da tafiyar sahabbai kamar jirgin sama ne da keke. Saboda haka kar wani ya ji an ce min asarar sahabati ya ɗauka ana nufi da su. A min intihai, tun daga karewar zamanin sahabbai ilan nafki suri har zuwa busar ƙaho, babu wani wali da ya isa kai matsayin mu. Walaysa minhum man yasilu maqamana, babu wanda ya isa kai inda matsayin mu yake. Yace kai kusantan matsayin ma ba mai iya yi, saboda nisan da matsayin yewa hankali, hankali ba zai iya kama shi ba. Babu wanda zai iya zama ya tuna matsayin ma balle je inda abin yake. Matsayin mu yayi wa hankali nisa, sannan kuma yayi wa jiki na martaba kuncin ya iya shiga inda muke. Matsayin ya fi kunci daga kafa allura, ba wanda zai iya kutsawa ya shige cikin kafa allura. To matsayinmu kuma ya wuce wannan a bisa dukkan manyan bujiman kudubai. Ya ce ban gaya muku wannan magana ba da kashafi ko ru'ya hatta sami'tuhu min rasulillahi sallallahu, har sai na ji maganan daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta haƙiƙan tabbatacce. To anan ne sai ji Muhammadul Hajuji yake cewa wa haza dalilun ala ida'ihi lil mawdu'i haqqahu min as-sidqi wal misdaqiyya wa adami al-iktifa'i bil kushufati mahama kanat kayfiyatuha. Yace to daga nan ne zaka gane cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ba wa wannan mawdu'i haƙƙinsa yadda ya kamata na gaskiya da kuma gasgatawa da rashin dogaro da kushufatu da kuma ru'uyoyi. Duk yadda kashafi ya kai, Shehu Tijjani bai dogara da shi ba, da maganan manzo Allah ya dogara. To yan uwa musulmi masu sauraron mu, daga nan ne za ku san cewa khatmiyatul kubra da barzakhiyatul uzma gaba ɗayansu sun tabbata sun zame wa Shehu Tijjani kafafuwa. Kafarsa ta dama ana kiranta khatmiyatul kubra, kafarsa ta hagu ana kiranta barzakhiyatul uzma. Amma fa kafar ba irin wannan ba, kafafuwan matsayi muke magana, kafafuwan matsayi, saboda shine khatimu sab'il masani mai suna Abil Abbas Tijani zil qurbi wat tadani sakana Allah min faidi madadihi bi amla'il awani. Ya tabbata shine ya samu cikakken bayyana akan makamin. Fala khatma ba'dahu yazharu fi mazharihi madad duhuri. Ba wai muna nufin bayan Shehu Tijani ba wani khatmu ba, za a iya samun wali kasaitacce wanda zai makare kujerar kudbaniya kuma ya zama khatmu. Sannan ba wai mun ce bayan Shehu Tijani babu wani wali bane, a wannan sai Annabi Isa ya zo, shine bayan shi ba wani wali. Hakika mun rarrabe wannan makami na khatmiya, mun yi muku bayani gwari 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 gwari, duk dakikancin mutum duk balidancinsa sai ya fahimci wannan jawaban, domin ku zama ala ilmin a cikin abin da waliyai suke da'awa ko kuma abin da waninsu yake musu da'awa. Idan ya sha daga madadinsu ya kamfato, ka san wani zai sha madadi ya sha madadi, shi waliyin bai ce kuma ba ma, shi sai ya faɗa ci ai duk duniya ba kamar wani. Kuma shi in zaka tambaye zai ce akwai suwa na suwa na suwa, shi ya san su. Amma shi almajiri ya sha madadi ya ƙoshi ya ɗauka nan ne kawai duniya, daga nan babu komai. To waliyai sukan yi tumbatsa su yi magana, wasu kuma almajiransu ne suke musu. To a cikin wannan bayanin namu mun kewaye kowa da kowa, da malaman da waliyan da almajiran duka sun san cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine cikamakin waliyai. Saboda haka a gasgata waliyan Allah tabaraka wa ta'ala a cikin duk abin da aka ji suna da'awa na makamansu.
A gasgata Sidi Abdulkadir Jailani radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa ma fi sababati manhalun musta'zabun illa wali fihi al-alazzu al-adyabu aw fil wisali makanatun makhsusatun illa wa manzilati a'azzu wa aqrabu ma ziltu arta'u fi mayadin al-hawa hatta wahibtu makanatan la tuhabu. Har inda yake cewa afalat shumusul awwalina wa shamsuna abadan ala dulil madala tagarubu. Sidi Abdulkadir Jailani radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin yana da girma ƙwarai da gaske. Yana cewa babu wata mashaya mai daɗin sha a cikin dausayin soyayya sai face ina da abin sha a ciki mafi daɗi mafi tsarki. Wai shin in tambaye ku, a cikin makami ko matsayi na wusuli da arifai suke yi a halar Ubangiji keɓantacci, ka sani sai face ina da matsayi a wurin mafi girma mafi kusanci. Ban gushe ba ina kiwo a cikin makiwatar soyayya har sai da ta kai an mun baiwa da matsayin da ba a ba kowa. A ƙarshe sai ce ranar waliyan farko ta fito ta faɗi, amma mu rananmu har abada matuƙar zamani ba za ta faɗi ba. Kuma yana cewa ƙadami hazi ala raqabati kulli waliyin lillahi, kafata ta matsayi wato khatimiyata ta take wuyan duk wani wali na Allah, wato ma'anan khatimiyarsa kenan, domin shi ma ya cika makaman dukkan waliyai a zamaninsa. Saboda haka kaji bai ce milladun adama ba saboda a zamaninsa ne, kuma bai ce ilan nafki bisuri ba saboda Shehu Tijjani yana zuwa. Domin shi Sidi Abdulkadir ai barzakhi ne daga cikin barazikhul aqdabi guda bakwai, na takwas ɗinsu shine Shehu Tijjani, wanda Allah tabaraka ta'ala yake yin ishara da su a cikin faɗinsa waya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Kasancewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala wa ardahu annabi amin shine shugaban waliyai, shine cikamakin su, shine barzakhin su mafi ɗaukaka, sai ya ce kadama ya hatani, wato khatimiyati wa katimiyati ala raqabati kulli waliyin lillahi min ladun adama ila nafi suri. Shine zaka ji Shehu Mushi Abubakar Atiku yana cewa a domin Rabbu ya baka yawan fadala yake beka da khatmul auliya duka, fa ba khatmi a bayanka da zai cika ahlu irfani, fa kai ne khatmu ba shakka, ashe kuma talikai dukka fa babu fa wanda ya sanka, fa sai mu kutaru kakanka Habibullahi Adnani.
A domin Rabu ya baka yawan fadla ya keɓe ka, da khatimul auliya uduka, ba khatimi a bayanka da zai cika ali irfani. Fa kai ne khatmu ba shakka, ashe kuma talikai duka, fa babu fa wanda ya san ka, fa sai muku taru kakanka Habibullah ya Adnani. Karamomi kana da yawa, fa ba su kidayuwa a yawa, fa ba ni iya tuniniwa, fa domin na ji kam da yawa sukan mota ya zani, da wanda ya gan karan juma'a, da ran litinin na juma'a, masauya tsira duka sa'a, ya samu shiga cikin jama'a su je jannatul ridwani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illa.
Sannan Maulana Sheikh Ahmad Tijani Zulqurbi wata dani sakana Allah min faidi madadi bi amlail awani yana cewa qala li sayyidul wujudi bi izzati rabbi yawm al-ithnain wal jumu'a la ufariquka fihima min al-fajr ila al-ghurubi wa ma'i sab'atu amlakin wa kullu man yaraka fil yawmayn yaktubuna ismahu fi ruqatin wa yaktubunahu min ahli al-jannati wa ana ushahidu ala zalika wal tuksir min as-salati ala hazain al-yawmayn fa kullu salatin tusalliha alayya nasma'uka wa naruddu alayka wa kazalika jami'u a'malika tu'radu alayya wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijani Allah ya kara mar yadda ya ce ya gaya min, ya ce da ni, na rantse da girman buwayar Ubangiji na, ranar Litinin da ranar Juma'a bana rabuwa da kai a cikin ranakun nan guda biyu, tun daga ketowar alfijir har zuwa faduwar rana, kuma tare da ni akwai mala'iku guda bakwai. Duk wanda ya ganka ranar Juma'a ko ranar Litinin, waɗannan mala'iku za su riƙa rubuta sunansa a jikin takarda, sannan za su rubuta shi daga cikin 'yan aljanna. Ni ina mai ba da shaida akan wannan. Saboda haka abin da zan gaya maka, ka yawaita salati gare ni a cikin waɗannan ranaku guda biyu, ranar Juma'a da ranar Litinin. Wannan shine dalilin da yasa duk wanda ya kai makamin qurbaniya A cikin ɗariƙar Tijaniya zaka ga duk ranar Litinin da Juma'a yana yawan salati ga Annabi. Kullum yana yi, amma Juma'a da Litinin zaka ga ko fita bai cika sanyi ba, aikin kenan zai ta yi. Yace kuma duk salatin da kai mun, duk salatin da kai, ina jinka da kunne na, kuma ina maida maka da kaina. Hakanan dukkan ayyukanka ana kawo su gabana kama akan inda za ka karɓe su. Saboda ka kula da kyau. Wannan babbar karama a kanta ne al'allamatul arifu billahi sayyidi Muhammad bin Abdulwahid Nazifi, Allah ya ƙara mar yadda, yake faɗa yake cewa wa yashabuhul isnaini ma'a yawmi jum'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati likatmi asami man yarahu bi ruqatin wa annahu min ahli al-jinani bi ru'yati bidun al-hisabi wal iqabi fa hazihi sarat bi wirasatin li kulli khalifati. Wannan makami duk wanda ya zama khalifan Shehu Tijjani yana hawa makamin. Shehu Tijjani radiyallahu ya ga wa Sayyidi Muhammad bin Abin Nasar al-Alawi, shi kuma Muhammad bin Abin Nasar al-Alawi ya ga wa Sayyidi Ahmad al-Abdalawi, shi kuma Sayyidi Ahmad al-Abdalawi ya ga wa Sayyidi Ahmad Sukairij al-Ayyashi, shi kuma Sayyidi Ahmad Sukairij al-Ayyashi ya ga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi, shi kuma Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya ga wa Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fatih radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi, amin. Saboda haka babu wanda zai ga Shehu Tijjani a cikin waɗannan ranaku guda biyu sai face wanda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara a cikin iliminsa gabatacce cewa yana daga cikin wanda za su cika da imani, ko da kuwa kafiri ne. Domin ko an taɓa yin haka da lokacin da Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana, sai waɗansu suka je suna labari, wani bai Yahudi ya ji, shi ko bai Yahudan telan Shehu Tijjani yana yi masa ɗinki, shikenan kawai sai shu ya kamar bai ji ba. Sai da ya Shehu Tijjani ɗinki, da ya tashi kawa sai kawo ranar Juma'a, sai ya nemi hadimin Shehu Tijjani don Allah ya kai ma Shehu Tijjani kayan da hannunsa, domin Shehu Tijjani bai fitowa sai lokacin Juma'a. Da ya kai masa sai ce da Allah ka roƙe shi ka ce ina so zai mun addu'a. Da ya shiga ya gaya wa Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce to a gaya masa ya shigo. Da ya shigo ya zauna ya kura wa Shehu Tijjani ido, sai ce ya sayyidi, ha ana ra'aitu waje haka wa haza yawmu kaza. Ya ce to sayyidi ya gani fa na shigo kuma yau ranar Juma'a, kuma fa gashi fa kai fa nake kallo. Sai Shehu Tijjani ya ce ai ba za ka mutu ba sai ka musulunta. Shike nan Shehu Tijjani mai addu'a ya tashi ya fita, ya rasa ta ya za a yi musulunta. Ana nan ana nan ana nan ana har Shehu Tijjani ya rasu. Sai ya zama duk inda ya dosa sai ya dinga ganin Shehu Tijjani a gaban shi, yana nuna mai alƙibla. Duk inda ya dosa yana ganin Shehu. Kai ƙarshe bayan wafatin Shehu Tijjani sai da ya je musulunta, sannan ya mutu da imani. To wannan yana daga cikin karamar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sannan idan ka lura ka kalli Salatul Fatihi lima ugulika, ka kalli Jawharatul Kamali, ka kalli Yaqutatul Haqaiqi fi Tarihi Sayyidil Khalaiqi, ka kalli Salatul Gaibiya, ka kalli Asma'ullahi al-Izami waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya ba Shehu Tijjani, ka lura da su da kyau, ka kalli ma'anoninsu, to zaka ƙara fahimtar matsayin Shehu Tijjani a wurin Allah. Shi yasa zaka je yana cewa adanillahu fi sab'il masani ma lam yu'dihi illa lil anbiya alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka ta'ala ya bani wani irin sirri a cikin Fatihatul Kitabi, sirrin da bai ba wa kowa ba in ba annabawa ba, ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Shine zaka ji Shehu Atiku yana faɗi Salatul Fatihi an baka da Jawharatul Kamali duka, kaza asma'u maulaka Rasulullahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani.
Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. Salatul Fatiha an baka da jawharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka, Rasulullahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani, yana a cikin karamunka, a yashe mu an baka, ka ceci mutan zamaninka, gare su hisabi babu duka su je jannati ramani, faƙar rugu da fa an baka, zamanin.
Waliyanka waɗanda ka so a bayanka, ka so su ka ba su ruduwani. Idan ajali ya rabo ni, ina roƙon ka sanya ni cikin hanyar da ka kai ni gurin ya riga karamani, ka ban taubatu kulsani. Idan na zo gurin mutuwa, ka sauƙaƙe masu sashi kuwa gare ni a nan, ka bani ruwa in sha shi in daina yin shakuwa. A doni Shehu Tijjani, ka sa in cika da imani, ka tsari san shar shaidani, gaban kalima ta ikani, ka sani in ga sha'arinani da jikan nasa Tijjani. Idan na je cikin kabari, ka yaya duhu da duk sharri, cikin saka bani taunuri, ka ban yalwa da ko khairi, in samu raman ka dayyani. Idan wani kiri ya zo ni da shi da na kiri garbani, ta'ala rabu dube ni da rahama duk da gufrani, kaban wuta ta ikani. Ta'ala in ka tashe mu a dan zatin ka ƙarshe mu ga komai za shi dame mu, ka sanya rasulu manzon mu ya kai mu mu samu ruduwani. Idan tsayuwan mu ta yi yawa, ka samu mu je cikin inuwa, mu samu guri gwanin yalwa da babu kishi bare yunwa, ba sai ni'ima da gufrani. Idan an hau siraɗinka, ka samu cikin fa bayinka da kan shuɗe kamar iska, mu je mu mu samu yardarka a can fidar ruduwani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. A ranar cikin aibi, ta'ala ni fa nai aibi, ina roƙonka ya rabbi, ka gafarta ni ya hasbi, ka sani in samu gufrani. Bani na ba ta nau aiki da ujubu da tauriya uciki, fasu kan bata ko aiki, idan an zo awan aiki ka nauya yana wa mizani. Ka gafarta ni ya rabbi, kaza ummi, kaza abi, kaza ahali, kaza sahabi, kazalika duka mai aibi, ka gafarta shi ramani. Ina roƙon ka ƙarshe ni ga duk komai ya dame ni a nan duniya, ka yafe ni da aibi na, ka shashe ni ruwan ramar ka mannani, in tsere wuta da haulo duka, sa'iru kaza jahimu duka, jahannama har laza duka, da sakaru da hawiya duka, in sam yari da ka dayyani. Idan ka baiwa manzanka ya tsere duk da bayanka, ka sani ciki na fari duka, arabu ka bani yardarka a doni Shehu Tijjani, ka bani gida a aljanna, in sami farin ciki murna, in sha madara ta aljanna, ka ban mata na aljanna, ka ban yarda ka rabbani, da hurul ilu wildanu da kauku da mujilmanu, mu sami yarda ga rudwanu, a san mu zama fajiranu da khairul khalqi adnani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. Ina roƙonka ya Allah, ka bani ganin Rasulillah, kaza zatinka ya jalla, ka sa in gashi ya Allah a ta idar ruduwani, fata biki na ka shashe ni, a ya rabbi ka gushe ni, ka sa shi za ya cece ni, in samu rahama ka yafe ni, a ya rabbi wa rahmani. Salatu rabbi har ni'ima, kaza ta silimu a gama, bisa manzon mu mai rahama, kaza ruduwani mai dawama, ta zanga imami Tijani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. Ta'alolin rasulillah, kaza sahabansa dujumula, kaza zuriyatu ya jalla, kaza matansa ya Allah, dukan su ka ba su ruduwani. A ya rabbi ina shukura, a tun da ka sani nai hatara, na zo ƙofar Tijani bara, ina ƙauna in san sutura, in san yarda ka hannani, na waƙa kaɗan kirarunsa, na zo na tsaya a kofarsa, baro nan da na yi masa, ina fata fata in rasa, Tijani ka guda a ɗishani. Maga bawan ka yayi waƙa, ka zama ka rabar ta ko kaka, idan bahu bawa yayi saka, da aka san bai da ko ɗaka, a karɓa babu husbani, a rabu ka bani amali, bani na ƙara tas'ali, cikin waƙun gashin wali, a hijirar khairu arsali, zina shin babu na kusani, babai tutu ta sitile da tara yan sirari ne, idan an ce fa wane ne, da
To ‘yan uwa musulmi, daga nan za mu dakata daga faɗin makamai da darajoji na cikamakin waliyan Allah. Za mu shiga bayani kuma akan wane ne shi, a ina aka haife shi, su wane ne iyayensa, a ina ya nemi karatu, ya aka yi, shekarunsa nawa, a wani gari ya zauna da sauransu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.